Shinkafa ta ₦100, naman ₦100. Ai ka san shinkafa ta ninka wannan naman ko bata ninka shi ba? To kamar haka ake Fir'auna. An ma gurasa an ɗora kan tebur, sai a ɗauko raƙumi sai a ɗora a kai. Idan ya zauna ina cin gurasa sai ya cinye tas. To nan ga Musa, ga Asiya, ga Fir'auna, an kawo kayan abincin an ɗora. Sai ta ce, "Kai Musa, zo mu je ka ci naka." Sai ce, "A ba shi ma ci tare," dan ya faranta mata rai. Aka ɗauko duron ruwa aka zo aka ajiye. Ka san duro ɗaya ke sha. Ai abun nasa ne fa kamar iska. Ɗan iska, ɗan iska ne ai, akwai ci. Izo i fara cin gurasa, ina ci, yana ci, yana ci. Annabi Musa shi kuma sai ya ƙi cin gurasa, sai kama naman zai ci. Fir'auna sai doki hannunsa, ci mara kunya, ni ina cin gurasa kai zaka ci nama? Sai Annabi Musa miƙe ce, kada ke ni ce an dake ta, ni kake wacce na dake ka? Ba zan gaya maka ba. Ice to ba za ka ci wannan ba. Ice kai ma ko ba za ka ci ba. Ba zan ci ba. Eh, to ana ni ci. Annabi Musa sai wa raƙuma ka kumbi izin lai ɗaɗa ma duka. A'a, raƙumi ba sai ya miƙe ba, isan da ne gashinsa i koma ya koma, ice ta muka ci ciyawa, sai ya gangara kawai kama cin ciyawa. Haba, Fir'auna sai ya sako a guje. Asiya, Asiya, zo. Ta fito. Menene? Ice kin ga raƙumi na yana cin abinci, da abinci na ne ya koma cin abinci. To kin ga yaron nan fa, yaron nan ne shine annabin nan. Yanzu me zaki faɗa wanda zan ƙyale? Ta ce au, wannan abu ne mai sauƙi. Kana sarkin da ake tsoron kai da kake tara masu sihiri na duniya, a saki igiya ta zama maciji, a saki sanda ta zama maciji, gwanintar da zaka fito da ɗanka da shi duk duniya a sallama maka, duk wani mai tsafi ko mai sihiri sai ya sallama maka. Ka fito da ɗanka ka ce a yanka raƙumi, in an yanka shi a kwankwatsa shi, a dafa shi, a ɗora shi akan faranti, ka ce duk wani mai takama da sihiri izo, ga raƙumi na itashe shi. In an kasa ka ce to kai kana da ɗanka Musa, ɗana ta samun wannan da ya da kan sai ya tashi, sai ka ƙara ɗaukaka. Yace Asiya, kin ga kin zo da dabara, haka za a yi. Wato duk basirarsa sai aka cire ta, Asiya ta cire ta, basirarsa sai ta tsaya iya nan. To a ƙarshe akwai abubuwa da yawa dan mu je kan Annabi Musa, dan tunda bai zama annabi ba har yanzu ba a je kansa ba. Yana da karamomi da mu'ujizozi iri-iri shi ma. To a ƙarshe Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya samu shekara 25 a rayuwarsa. Sai Jibrilu izo masa ƙarar gashi, ya ce ya Musa, ya ce na'am, ni ne Jibrilu. Ubangijin sama da ƙasa ya ce a gaya ma ya riƙe ka annabinsa, kuma ya ce kai sallah. Ya ce mecece sallah? Sai ce to zo mu to ita bi can bayan Masar, igangara da shi wani kwari kamar yadda al'adar Jibrilu take ga annabawa. Sai ya rinka tona ƙarƙashin dutse, sai ruwa ya fito. Sai ce to Musa, kallace ni. Annabi Musa ya kalli Jibrilu, yayi alwala, ice yi yayi yi sallah raka abi, ce kai ma yayi, ice to ita ce sallah, duk duniya ba masallaci sai kai, je kai sallah. Annabi Musa ya shigo Masar, baya yi a gidan Fir'auna, amma zai zo kamar majalisa tana zaune kawai sai a ga yayi sallah. To idan yana sallah sai a ce ya Musa, kake wannan sallah? Sai ya ce Ubangiji na. Fir'auna sai ce Allah ya tsine wa Fir'auna, kai ma Allah ya tsine ma. Sai wata ƙungiya ta ce to abin da za a yi, yaron nan a je a gaya babansa Fir'auna tsine ma ike yi. Aka ware mutum uku daga cikin ƙungiya suka je gun Hamana, mun zo da sako gun wa gun sarki. Ce to ku zo mu shiga. Ya kai mai mulki, ga wasu sun zo sun kawo sako. Ya mai mulki, dan nan naka fa yana tsine ma. Me yake cewa? Allah ya tsine ma. Yace a kun zo dai kun tsine mun haka kawai. Sai ce a kama su, aka kama su. Yace Hamana, ya ce na'am, yaran nan fa gani ga saboda reni suka ce Allah ya tsine mu. Yanzu nan to ya kamata ma mu canja tunani, wai Allah nan da suka ce tsinan waye Allah nan nan tukun. A nan girman kai shigan maki fara kiran rububiya. Sai ce da farko dai a kashe musu duk abin da za su yi man na bambadanci sun yi, ce sai an kashe su. Hamana ya ce to kona su za a yi kuma, ya ce a rami za a binne su kawai. Aka yi rami, da aka yi ramin izo kamar kallo zai yi, i kama kan wannan da wannan igwara su kawai sai tun kuɗa su a ciki. Ya ɗauko ɗayan ma cilla ya ciki, ya ce kawai a tura ƙasa. Tun suna magana har suka daina, aka dandaɓe ta ma magana ta fice. Sai ce Hamana, me ya kamata ne in zama? Sai ce Allah.
To ya za a yi? Ce kawai gumaka za ka yi ƙanana a raba duk wani wanda ike wazirinka da wanda ba wazirinka ba da sarakunan ƙarƙashinka. Idan an zo an taru gaba ɗaya kawo kan mambari, ni zan fara faɗuwa in ma sujada, kowa i ma sujada, duk wanda bai ma sujada ba a kashe shi. Fir'auna ne tara mutane sai ce to waziri na na dama na kore shi, Hamana ne waziri na na dama, shine waziri na na hagu, shine wazirin gaba, shine wazirin baya. Ya ɗaga kujerar Hamana sosai. Hamana jin daɗin wannan sai tsalle gaban Fir'auna sai sujada. Yana yin sujada duk wanda yake gun sai ya faɗi sujada ga Fir'auna. Shi kuma kawai na kan kujera a tsaye. Sai ce ya ku mutane na, ana rabbukumul a'la, ni ne ubangijinku maɗaukaki, duk wani Allah ba kamata. Sai ya kira rububiya a nan shi Fir'auna. To a ƙarshe Annabi Musa izarce da waccan al'ada ta tsino Fir'auna. Ya samu shekara 40 a rayuwarsa a gidan Fir'auna, ya zama matashi gwarzo, ko ina aka san Annabi Musa dawa da Fir'auna. To Fir'auna ina da wani Isra'iliyun da wani Baƙibɗe a gida, su biyu ne, akwai Ƙibɗiyu akwai Isra'iliyun. Shi Ƙibɗiyun shi ne wanda ike dafa, ike ɗebo Fir'auna ciyawar dawakai da abinci da kayan itatuwa wanda za a dafa wa Fir'auna abinci a gidansa. Shi kuma wannan Isra'iliyun ɗin shi ne ike Fir'auna abinci. To nan sai suka ɗa daji, shi Ƙibɗiyun ya ɗebo kayan itace, shi ma Isra'iliyun ɗin haka. Sai shi Ƙibɗin ya ce da wannan Isra'iliyun, kai zo ka ɗaukan mun kaya ka kai mun gida. Ya ce a'a, shugabanka ya aiko ni ma ya aiko ka ya aiko ni, ka je kai aikin ka in je nawa. Sai ce to ba zan ba. Sai ya ɗauki itar na in mamaka Isra'iliyun ya farfasa ma jiki da ya kama jini. Sai ga Annabi Musa ya ce ya ɗan Imrana ka taimake ni, wannan yana zalunta ta. Annabi Musa ya gangaro dan iraba, ice da Kibɗin, kai azzalumi ne, irin ubangidanku azzalumi tsinan ne wannan Fir'aunan. Sai wani Kibɗi ce shi kaza ga ice kai ma Allah ya tsine ma kamar inda na tsine masa, ai duk ku kuke sa shi wannan barnas. Sai ya ƙara ɗaukar itace sai ya buga wannan Isra'iliyun. Annabi Musa sai ɗan da ke ƙirjinsa haka, ɗan dukan nan da zai sai hannun Annabi Musa ya fasa ƙirjin ya fito ta bayan wannan Ƙibɗiyun. Kuma Ƙibɗiyun ɗin nan ɗan gaban goshin Fir'auna ne a gaban Isra'iliyun ɗin nan, sai ya mutu. A wata ruwa imare shi da imare shi haƙoransa nan sai suke ciki sai ya faɗi mutu. A wata ruwa kenan. Sai ce da wannan Isra'ilin, to kai ka ga dan in taimake ka ne ba niyya ta in kashe shi ba, amma gashi ya mutu, kar ka sake wannan magana ta fita, kawai ka bar dajin in bar dajin. Suka bar dajin, yana nan a kwance. Aka neme shi ko ina aka rasa. Sai ɗan uwansa Ƙibɗi sai ya kama aikin wannan bakin ɗan. Ya shigo dajin kawai sai ga ɗan uwansa a cikin ciyayi haka. Ya zo ya ga Fir'auna, aka zo aka gani, aka rasa waye kashi, ba a gano ba. Shi wannan Ƙibɗin sai ya ci gaba da aikin wannan. Aka binne shi. Bayan kamar sati 2, rannan wannan Ƙibɗiyun wanne canji wannan Ƙibɗiyun sai haɗu da wannan Isra'iliyun a nan wajen. Sai shi ma zuciyarsa ta zama irin wancan da aka kashe, ba sai kama dukan wannan ba. Sai ga Annabi Musa. Isra'ilu ya ce ya Musa, ka taimake ni akan wannan Ƙibɗiyun kamar yadda ka taimake ni akan ɗayan. Sai ya ji ashe Musa ne ya kashe ɗan uwana. Da Ƙibɗiyun ya ji wannan sai ya juya. Sai Musa ya ce kai ashe baka da basira, magana ta ɓaci. Wannan Ƙibɗi na zuwa ya ce ya kai mai mulki, wannan ya kashe ma Ƙibɗi Musa ne. Fir'auna sai fito ce Hamana e a ɗauki runduna 40,000 da makamai a kan Musa ko juz'in jikinsa, ba na buƙata a zo da shi gidan nan. Kuzikili yana buɗe wanne akwatin na an gano shi. Sai ya ji wannan magana, sai iduro ta baya, i ɗau doki gudu ike gudu ike, sai ta da annan Musa a zaune ce to kai Musa ka bar garin nan. In dai Fir'auna ka san zaluncinsa, ice ya ce to ya turo mutum 40,000 ya ce kar a kai ka da ranka, kawai a kai kanka ko juz'in jikinka. Annan Musa kafarsa ba takalmi, kansa ba rawani, ya yafa mayafi, ga yunwa, sai ɗau hanyar Madayyana daga nan kawai kawai gani ya miƙe hanya ta kwari. Sai da ya tafiya kwana 15 a daji ba ci ba sha, ya rame ya kanjame ya zama wani iri, har ije Madayyana garin Annabi Shu'aiba.
A ci gaba ko kuwa a kwana? Allah ko a kai auro ta ko? To.
Da lafiya.
To ƙarshe Annabi Musa ina tafiya har ije Madayyana. Yana zuwa farkon garin sai iga mutanen Madayyana sun tattaru waje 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 haka. Sai ya ga mata guda uku, a wata ruwaya mata guda biyu, akwai Asma'u, akwai Suwaiba, matan ‘ya'ya ne na Annabi Shu'aiba. Sai iga ga wasu matan daban, ga dabobi a gu ɗaya, ga tulunansu, an ware ‘ya'yan Annabi Shu'aiban an mai da su gu ɗaya. Duk matar da ta zo sai a riƙe ta, a bata ruwa, a cika mata kaya, amma ‘yan yara an ba su gu ɗaya. Annabi Musa har ta kai ba iya miƙewa, ijingina bayansa da wata bishiya, ya ɗauki wani dutse saboda yunwa ya ɗora a cikinsa, ya riƙe kam ya shiru. Iga waɗannan mata an wulaƙanta su, an mai da su koma baya ma a ganin. Shi Annabi Shu'aibu bai taɓa haihuwa ɗa namiji ba, duk mata ne ƴaƴansa, kuma duk garin ba mai kuɗinsa. Annabi Musa iyo rarrafe, ya ga an ƙarti 40 sun murgino dutse sun ɗora a bakin rijiya, su kuma yaran an ƙyale su. Ya rarrafe ce, ke ya duk aka ɗebi ruwa aka yi komai, ku aka wulaƙantar da ku? Suka ce, eh, babanmu annabi ne, ana ce ma Annabi Shu'aiba. Mutanen garin nan su ne mahasada, sun ce ruwan da muke sha da dabobinmu da wanda muke ɗiba shi ike janyowa rijiyar nan take yin ƙasa. Shi sa sai an zo zuwa na biyu, in an buɗe shi ne za a zuba mana a tuluna, zuwa na uku a bai dabobinmu, sannan dab da magarba mu tafi gida. Sai ce, to ku zo mu je in buɗe mu ku ɗiba. Suka ce, ai ba za ka iya ba, ƙarti 40 ne suke murgino wannan dutsen na kan rijiya a rufe. Sai ce, ku zo mu je. Ga yunwa, da rarrafe da rarrafe ije kan rijiyar. Sai ya ɗauki wani itace a gun ya dogara a kansa ya miƙe tsaye. Sai ya ce, ku matsa daga nan. Suka matsa. Da ya sa ƙafa ita ki dutsen, sai ya tashi sama ita can guɗe ya faɗi. Sai koma ya zauna, sai ce, ku ɗebi ruwanku. Suka ce, ai jan ruwan ma ka ga yadda ake, sai an yi layi an jawo an jawo. Ice ina gugan? Suka ce, ice ku ɗauko shi. Da aka sa Annabi Musa idan ya riƙe gugan in yi fusgo kawai sai ga guga ya zo bakin rijiya, sai dai a ɗiba a juye. Ga yunwa fa ta dame shi. Iciccika musu, ice ku tafi. Su koma gun bishiyar nan ya zauna irin gumaka. Suna zuwa gida, Annabi Shu'aibu ya ce, ya ka dawo da wuri? Suka ce, eh baba, a gun ɗebo ruwan nan mun ga wani mutum yara mai alama ina jin yunwa. Ya baba, ya mana wani abu na mamaki. Wannan dutsen da mutane 40 suke ɗorawa akan rijiya, da ya miƙe akan wani itace izin guri dutsen, sai dutsen ya tashi a sama ya buɗa. Ice mu ɗebi ruwan, muka ce sai an yi layi. Ƙarshe ce ina gugan? Muka bashi da icilla da ya ji a ɗaya sai gugan ya fito bakin rijiya. Sai ce, to wata a cikin ku ta je ta kira shi. Sai Asma'u sai ta ce, ba in kira shi. To ta same shi, kai ka zo in ji babanmu. Waye babanku? Eh, Annabi Shu'aibu ne. To mu je. Ya riƙe sandan nan ina dogarawa a hankali a hankali, sai iska ta taso sai ta yaye nan ɗindin duniyar ta, sai kau da kansa haka. Sai ce, ke tsaya, ba in shige gaba, in mun zo dama ki ce in dama, in mun zo hagu ki ce in hagu. Saboda amana ta idan annabin Allah. To da ishige, in an zo inda za a yi dama sai ta zira ma ido kawai sai i dama, idan an zo hagu sai ta yi ma shiru sai i hagu. Irin kadacewa da aka je ƙofar gidan sai ce ina za a yi? Ta ce dama ka san gidan. Ice a'a, ai kawai tsayawa ne. Ta ce to ai nan inda ka tsaya nan ne gidan. Sai ce to shiga ki ce gani. Tana shiga ta ce baba kaji kaji kaji, baba wannan mutum yana da amana, ka riƙe shi yaranka. Ice ce ne i shigo. Ina shigowa ga tabarma nan i zauna. Aka kawo masa ruwa, aka kawo masa abinci da ici i nutsu. Annabi Shu'aibu ya ce daga ina kake? Ice ai daga Masar nake. To a ƙasa ka to? Ice a ƙasa. Tun daga Masar? Ice wai kwana nawa kai? Ice ai kwana 15 ne. To ka to da guzurin abinci? Ce a'a, kawai da wani lokacin ɗan ganyen bishiya na gani in fusga in tsotsa in gaba. Ka ji fa annabin Allah mai zance da Allah, abincin ganyen bishiya zai ɗauka ici. To a ƙarshe sai Annabi Shu'aibu ya ce mato za ka daɗe a nan garin na Madayana ko da wuri za ka tafi? Ce a'a, sai dai lokacin ne da zama ya riƙe ni kawai.
Ya ce to ka zauna a nan. Da aka samu sati ɗaya sai ya tara 'ya'yansa mata, sai ce zan baka 'yata ɗaya, kana da kuɗi? Ce a ce to zan baka kiwo, za ka shekara 8, in ka kai 10 kuma daga gare ka, haka Allah ya ce mana Qur'ani ko, za ka shekara 8, amma in ka cika 10 wannan kuma kai kaga dama. Ya zama in kai min kiwon shekara 8 shine sadakinka da 'yata. Sai je gun su ice kai a cikinku wacce za ta aure shi? Sai ita Asma'un wacce ta zo ta tafi da shi ta ce baba ni zan aure shi. To ashe Suwaiba kuma tuni ta cafu zuciyarta ta kamu da son Annabi Musa. Sai ta ce ke Asma'u ki bari shi baba izaɓan mana da kansa, baba duk wacce ka ce shi kenan. Sai zo gun Musa ce to a ciki wacce kake so? Ce to ya annabin Allah ko yarinyan ma da ta to da ni aka ban yayi. Yake nan zai ce to ai ya zaɓi ita ma Asma'u. Annabi Shu'aibu ya sa aka yi taro a Madayyana, ya ɗauki ‘yarsa ibe wannan bako shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Musa ya zauna a nan yana kiwon dabobin Annabi Shu'aiba, duk dajikan nan duk ya san su loko loko kwari kwari. To yayi karamomi, amma mu ɗan tsallake karamomin don mu zo kan wata gaba. Annabi Musa shekara 8 ta tara da ta kama, sai Annabi Shu'aibu ya ce to ya Musa abin da za a yi, dabobin nan da na baka ƙwaya 1000 ne, amma yanzu sun zama ƙwaya 4000. To guda 4000 nan shekaran nan da ta kama ta tara, idan suka yi maza naka ne, idan mata ne nawa ne. A shekarar fa suka yi ta maza, suka yi ta maza, suka yi ta maza. Annabi Musa sai ga ya zama mai kuɗi a wannan shekarar. Iwa da garke guda gashi nan na Annabi Musa ne, duk ƴaƴan ne gaba ɗaya. Annabi Shu'aibu ya ce to Musa na canja, shekara ta 10 in sun yi maza nawa ne, in sun yi mata naka ne. Suka yi ta mata, suka yi ta mata, suka yi ta mata. A shekarar nan biyu Annabi Musa ya zama mai kuɗi. Shekara ta uku ta kama, ta huɗu ta kama, Annabi Musa kawai sai san ya hana su mahaifiyarsa da Imrana, kawai sai idan mazuciya, kawai sai rinka kuka. Sai wannan annabin Allah ya fito sai ce ah, me ya faru? Asma'u ce? Ice a'a ya annabin Allah, ina da uwa, ina da uba, ina da ya, ina da wa, suna nan, amma gashi na shekara wajen 13 a garin nan ban san yaya suke ba, kuma akwai wani tataccen kafiri da ake ce ma Fir'auna a garin da nake. Yace eh ina jin labarinsa, an ce ya yanka jirajirai, ya yanka mata, ya yanka waye da sauransu. Yace ƙwarai da gaske. To ban san yaya iyayena suke ba, ya kashe su ya ba su ban shina ba, saboda haka ina so yau ɗin nan in tafi gida. Ce a'a, ka yi tunani yau kuma ka tafi yau, ka bari nan da wata ɗaya ka tafi. Ce annabin Allah a bani dama in tafi saboda iyayen nan. Sai ce to nan da rana ita ka tafi. To sai aka ajiye haka. Rana ita ta zo, Annabi Shu'aibu ya tattara dabobin Annabi Musa gu ɗaya da zai tafi. Ce to ka san ba za ka bar dabobin nan anan ba, ban da ɗa namiji, nawa ma sun buwaye ne, kana kallo kyautuka nake ta yi da su, ‘ya'yana mata ne, mata kuma da ne musu aure ba da wani mai abun nan, kuma gashi na fara tsufa. Ya haɗa mata dabobi, Annabi Musa ya fito, ce to na fito. Sai ce to za ka tafi da matarka ne ko za ka bar ta anan? Ice duk abin da annabin Allah yanke yayi, in ka ce in tafi da ita in tafi da ita, in ka ce in bar ta anan in bar ta anan. Na da ya ce a'a, ai ta zama kuma haƙƙinka, ni ta fita daga cikin haƙƙina. Abin da za a ka tafi da matarka, tana da ciki, tsohon ciki Asma'u. Annabi Musa ya ɗauko matarsa zai fito, Annabi Shu'aibu ya ce yaka je ka ɗaki akwai sanduna ratata da ko guda ɗaya a ciki. Annabi Musa ya je sai ya ɗauko sanda da ba ita Annabi Shu'aibu yake so ba. Yana fito da sai ce a ba wannan zaka ɗauko ba, ɗaya zaka ɗauko, wannan ba taka bace. Ya mai da sandar buɗaya, ya ɗauko sanda, ina fitowa Annabi Shu'aibu iga ita ce dai sandar ai da ita kai ya ɗauko. Ai ita ka ɗauko? Ya ce ai ita wancan na ajiye ta gu ɗaya. Sai ce to kaga ajiye ta daga gefe, kakka sa ta a sandunan, ɗauko ta. Ya je ta a gefe ya ɗauko ta, yana fitowa sai ta zama dai wannan sandar. Ya ce to wannan sandar ta annabawa ce, to amma tun da kana ta ɗauko ta ka kiyaye da ita ka tafi da ita.
Annabi Shu'aiba shi da 'ya'yansa mata da wasu yaransa suka rako Annabi Musa, suka gangaro da shi ya ɗauki hanyar Masar. Ina tafiya, ina tafiya, sai da aka zo kwarin Ɗuwa, wato kwarin da daga nan zai kai ka Baitul Maqdisi, zai bi ta dutsen Ɗuri Sina a ya shige. Asma'u sai iska ta taso mai ƙarfi, sai ce, ya naga kina ɗari ne? Ta ce, ɗari nake ji, kuma anya ba haihuwa ko zan ba. Sai mata 'yan rumfa a wannan kwarin, sai ce ta shiga. Ta shiga, ta ce, ɗari nake ji, ɗan kunna mun wuta mana. Annabi Musa ya ga dabbobin, wannan za ta yi nan, wannan za ta yi nan, sai ya sa sandarsa ƙaton zane ya kora su tsakiya. To da ya sa su a nan tsakiya, duk dabbar da za ta fita sai ta kamar Musa ne ya tsaye ya kaɗo ta, sai suka tsaya tsakiya, sai ma suka kwanta a nan. Sai Annabi Musa ya ɗauko ɗan makashi da suke yi na wannan zamanin, ya haɗa yaya, in yi kunna wuta sai ta mutu, in kunna ta mutu. To zuciya ne da shi, sai idda kiyaye yayan, sai ya fito ina kallon can wajen Baitul Maqdisi, wajen dutsen Ɗuri Sina, sai an go wuta tana kyalli, tana sama tana ƙasa. Sai ya ce da ahalinsa, kamar yadda Allah ya faɗa, inni anastu naran, ya ce Asma'u, ga wuta can na hango, zan je gunta, watakila in samo garaushin da za ku ji ɗumi, in ko ba wuta ce ta ɗiba ba, to zan samo shiriya a
To Allah, wannan haske da Allah ya rinka bashi kyalli da haske, sai da ya bashi kamar hasken rana sau 70. Haka mai Mawahibal Ludaniya ya kawo, haka mai Bahajatul Asrar ya kawo, haka mai Bahajatul Qala'id ya kawo, haka mai Hayatul Hayawan ya kawo. Allah da irin zazzaga hasken ma'aiki haske, sai da ya kai hasken rana kamar sau 70. Wa'annan littattafai manya-manya ne tarihin ma'aiki, da an ɗauka za a ga wannan kalmar da nake faɗa. Allah subhanahu wata'ala to ya ƙago haske, shine zalla, babu gauraye a tare da shi, kawai hasken daga Allah yake, shine hasken manzon Allah. Allah ya ƙyale shi a inda ya so ya ƙyale shi, ya bauta wa Allah shekara 70,000 yana bauta Allah, a sannan babu halitta halitta. Kaji inda manzon Allah yake. Shi yasa ake cewa a tauhidi ma'aiki ya girmi kowa, amma a shari'a an haife shi a Maka, wacce ta haife shi Sayyida Amina, mahaifinsa Sayyidi Abdullahi, an shayar da shi a ƙabilar Bani Sa'ad, wacce ta shayar da shi Halimatu Sa'adiyya, da Atika, da Atika, da Atika, wanda suka shayar da ma'aiki su uku ne atikoki. A hadisin Buhari na cewa ana ibna awatik, ni dan atikoki ne, su ne wa'annan guda uku. Akwai Sa'adiyya bayan Halimatu Sa'adiyya, sannan akwai Halimatu Sa'adiyya, sannan akwai Suwaiba. Wa'annan duk sun shayar da manzon Allah. Su takwas ne suka taɓa bai manzon Allah mamansu, kuma duk suka zama iyayen ma'aiki, wato a shari'a kenan. Amma a tauhidi to shi annabi ya girmi kowa ne, ba shi da sa'a, an gane. Shi yasa yake tafiya biyu, shari'a da tauhidi. To annan lokacin Allah subhanahu wata'ala bayan ya ajiye ma'aiki a inda ya so ya ajiye shi, ya mai ibada ta shekara 70,000, to kuma sai Allah ya so ya ƙago halitta daga ina? Daga jikin wannan haske na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To Allah subhanahu wata'ala sai ya suranta jikin manzon Allah da wannan hasken, yana cikin haskensa kenan. Allah sai ya jefi ma'aiki da kunya. Allah subhanahu wata'ala da ya kalli wannan bawa nasa, bawan nasa da i kallo Allah, sai ya ji kunyar Allah, ya sunkui da kai yana hasken, sai i tsatsafa gumi ƙwaya 99 a jikinsa. Haske ne amma ya gumi. To sai Allah sai ya ƙago halitta daga ina? Daga jikin gumin hasken Annabi Muhammadu. Allah sai ya ɗauki ɗigo ɗaya daga jikin hasken ma'aiki, sai ya halicci alƙalami. Alƙalamin Allah yana da tsaga guda takwas, ba irin alƙalaminmu ne mai tsaga guda ɗaya ba. Shi alƙalamin Allah tsaga takwas ne da shi, shi ne na biyun halitta bayan ma'aiki kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci Lauhil Mahfuz, allo na Allah kenan. Wannan allo na Allah yana da fuska shida, a wata ruwaya fuska takwas ne da shi, saɓanin Allahnmu mai fuska biyu ciki da bai. To shi Allahn Allah fuskarsa guda nawa ce? Guda takwas.
Allah subhanahu wata'ala sai ya ce da alƙalamin, yi rubutu a jikin lauhil mahfuz abin da zan yi a farko da tsakiya da ƙarshe. Alƙalamin sai ya kama rubutu da kun faikunin Allah, ƙyas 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 ƙyas, yana rubuta abin da Allah yake so. Ba Allah ne riƙe alƙalamin ba lokacin, ko ba ƙago mala'iku bare a ce mala'iku ne. A kawai rubuta abin da zan yi a farko da tsakiya da ƙarshe, sai alƙalamin ya kama bi ƙudratullah, da ikon Allah kawai.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala sai sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci al'arshi. Al'arshi ɗin nan gado ne. Gadon nan yana da kai, yana da ido, yana da baki, yana da kunne, yana da jela, yana da ƙafafuwa, kuma ƙafarsa guda takwas, kuma tsarkake Allah yake shi gadon al'arshin Allah kenan. Annabi alaihi salatu wasalam da yi mi'iraji, Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma ike tambayar ma'aiki, ya ma'aiki, kaga al'arshi? Ice na ga al'arshi, har kansa ma na hau. Ice haka ne ya ma'aikin Allah, girmansa yake? Sai ce a'a, tunani da hankali da zato da iyakan cewa ya fi ƙarfin ya gano girman al'arshin Allah, amma ba an baka ɗan misali kaɗan. Ice da za ka ɗauki duniyan nan, duniya girmanta da faɗinta kamar guda 70, ka ɗora ta akan alkursiyun Allah, za ta zama ƙanƙanuwa kamar ka nome duniya ka ɗau alkama ka ajiye a tsakiyar duniya. Ya duniya ta ninka wannan alkama? Ba iyaka ko? To haka alkursiyu ta ninka duniya so 70 ɗin nan. To ita kuma alkursiyun da za ka ɗauke ta guda 70 ka ɗora ta akan al'arshi, za ta zamo tamkar ita ma ka nome duniya ka ɗau alkama ka ajiye. Haka al'arshi ta ninka alkursiyu ba adadi. Kaga kenan tunani ba zai gano girman al'arshin Allah ba. Allah ya kiransa gadan Allah. Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya ƙago jannatu adanin, aljannar zama, ita Allah ya fara ƙagowa. Sai ya ce rahama ta faru kanki da kanki, sai jannatun adanin ta kurnu. Gini ina tashin gini, ginin azurfa, wani gun dinariya, wani gun demon, wani gun gol, wani gun lu'ulu'i, wani gun zabarjadin. Gini irin ka tashin gini da kwamfai kunin Allah kawai. Sai da aljanna ta shekara 1000 tana yaɗo, Allah ce sake shekara 1000. Ta sake shekara 1000 tana yaɗo, Allah ce kuma 1000. Ta sake shekara 1000 tana yi, Allah ce ki ta yi sai kin je ƙarshen inda rahamata take. To kuma rahama Allah ba a zuwa ƙarshen ta. Saboda haka aljanna te ta yaɗo, te ta yaɗo, te ta yaɗo. Shi yasa ma'aiki yake cewa wallahi kowane mutum ɗaya a cikin muminai, inda Allah zai bashi aljanna kamar girman duniya, sai ta kai ga aljanna nan ba kowa a ciki. Mala'iku su yi shela su ce ina muminan suke ne, ga aljanna da Allah ya halitta don ku, an rasa mai shiga. A ƙarshe babu, sai Allah ya ƙago maza ya ƙago mata ya cika aljanna, saboda ba mai shiga cikin aljanna. Shi yasa manzo Allah ke cewa da mu'minai, ku daure ku yi ƙoƙari ku bi Allah, ko kuna so ko ba kwa so, akwai rahama da ita na da wannan duniya ƴar karama ce. A ƙarshe Allah subhanahu wataala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ce azaba ta faru kanki da kanki, sai wutar jahannama sai ta kurnu. Subhanallahi. Sai wato ta yi wani irin fitowa, fitowar nan da ta yi sai ta rinka cin kanta da kanta ita kadai. Allah ce to busa kanki shekara 1000. Ta busa kanta shekara 1000 ta fara sal. Allah ce sake shekara 1000. Ta sake shekara 1000 ta jawur. Allah ce sake shekara 1000. Ta sake shekara 1000 ta baki girin. Allah ce tsaya a haka. Shi yasa dan wuta a cikin wuta baya ganin dan uwansa dan wuta. Allah ka tsare mu. Kajin da wutar jahannama take. Shi yasa a tauhidi in Allah ya gama saka kowa ita wutar jahannama, Allah ya rantse zai cika aljanna, zai cika wuta. To aljanna Allah yana kago maza ya kago mata ya cika aljanna, amma ba zai kago maza da mata ya cika wuta ba, domin mai Allah ba azalimi ba, Allah ba zalunta bawa. Shi yasa masu tauhidi suka ce to ya za a yi wa wuta ta cika?
Aka ce Allah ne yake ɗaukar ƙadaminsa, shine kafarsa ta iko, ta mulki, ta isa, sai ɗora akan wata haka. Haka hadisin Buhari ya kawo. Sai ta rinka kas kas kas, tana takurewa, sai ta takure, ta takure, sannan sai Allah ce da mala'iku a kulle ta. In an kulle, ce a narka mukullin, a narka shi kenan, ba fita kawai. Allah ka tsare mu da bala'i. Wutar jahannama bala'i ce. Hadisin Muwatta Malik radiyallahu anhu yake cewa idan kuka ji zafi ya kai zafi, wutar jahannama ce ta yi ɗan numfashi ta ragu kaɗan, sai Allah ya koro zafin, sai a ji kamar zafin rana ne. Haka hadisin Muwatta Malik kawo, farko farko ma hadisin kenan. Shi sa Allah da jahannama ta kai makara ice ki numfashi sau biyu, in ta busa ɗaya sai a zafi, in ta busa ɗaya sai a yi sanyi, in an yi sanyi ya kai sanyi sai a ce jaura ce ta shige. To hucin wutar jahannama ne, ba jaura ba ce ake jin wannan. Kuma gwada inda ta busa ɗin, inda ta bi, duk girman gari in ta bi wallahi ɗaya baya rayuwa, kamewa ake gaba ɗaya. In ko ta bi teku daskarewa take baki ɗayanta saboda masifa. To Allah subhanahu wata'ala isa ke ɗauka ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci mala'ikun nan guda 10: Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Maliku, Durwanu, Raqibu, Atidu, Munkarun wa Nakirun, su 10 kenan. Wa'annan mala'iku da manzo Allah ce yana da kyau mumini ya san su dan ya san aikin su, dan ya kiyaye dokokin Allah. To wa'annan su ne shugaban duk wani mala'ika da Allah ya taɓa ƙaguwa, wannan ka ji sunansa ko ma baka ji sunansa ba, a wajen daraja ba girman jiki ba. Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗauka ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci wasu mala'iku guda 600 dan Allah ya nuna mana mu bayinsa, ko mun bauta masa ko ba mu bauta masa ba, ibadar mu ba ta ƙarar da Allah. Shi Allah baya ƙaruwa dan ka bauta masa, kuma in duk duniya ta saba Allah bai ragu ba, mulkinsa ina nan daram inda yake. Mala'ikun nan 600 da Allah ya ƙago su, sai ya halicce su, nuna mana kwatankwacin ɗaya daga ciki. Guda ɗaya ne, amma rabinsa ƙanƙara, rabinsa garaushi. Wannan ƙanƙarar ba ta kashe garoshin ba, shi garoshin bai narkar da ƙanƙarar ba. Ko mala'ika ne ɗaya yana ci yana sha, amma a haɗe yake da wutas. Abincinsa la ilaha illallah, abin shansa subhanallah. Duk mala'iku wannan shine abincinsu. Haka hadisu manzon Allah ya nuna. In sun wannan fasinci, kamar kai ne ka ci abinci ka ƙoshi ka sha ruwa, su ma haka suke ce la ilaha illallah kuma su subhanallah kamar sun ɗora ruwa a kai. To wannan mala'ika mai wannan sifa guda ɗaya ne tak, amma ma'aiki ya ce kansa guda 1000 ne. Kowane kai ɗaya daga cikin dubun yana ɗauke da mai fuska 1000. Kowace fuska ɗaya daga cikin dubun tana ɗauke da mai baki 1000. Kowane baki ɗaya daga cikin dubun yana ɗauke da harshe 1000. Kowane harshe ɗaya daga cikin dubun yana ɗauke da yare lugga 1000. Wannan ba ta kama da wannan ba. In suka yi tasbihi so ɗaya, waɗannan mala'ikun 600 daidai suke da tasbihin mutanen duniya. Haga Allah ya wadatu ga barin kowa. To Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai halicci arrauhaniyuna, mala'ikun da za su ɗauki al'arshin Allah. Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai halicci al-kursi, kujerarsa mai kafa shida. Kujera ce tana da kafa shida ta azurfa, kuma kamar inda na faɗa ɗazu, ta ninka duniya so 70 ita alkursiyin Allah. An gane, kamar inda za a gane kenan a seti, amma ya ninka haka. Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci hijabai da yawa wanda ba su da iyaka. Wato ya tsare kansa da kansa inda mala'iku ba za su gan shi ba, annabawa ba za su gan shi ba, mutane, aljanu, dabobi, tsuntsaye duk ba za su ga Allah ba, sai wanda Allah iso kawai. Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gomin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci mala'iku cika ƙasan al'arshinsa da su wanda ba su da iyaka. Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci Sidratul Muntaha, Wata itaciya ce mai girma wacce annabi da ya mi'iraji Jibril ya riƙe hannunsa ya nuna masa tsakiyar wannan itaciya. Da annabi ya leƙa girmanta da faɗinta, ya ce wallahi ba shi da iyaka. Ice dan wallahi dan Abbas, da za a ɗauki duniya 70 a zira a Sidratul Muntaha sai ta samu gun zama. Amma fa nan ne ɗakin Jibril, a nan ike zama. In kaga baya nan, Allah ne ya aike shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci sama ta bakwai. Wato ba sama ta ɗaya Allah ya fara ƙagowa ba, saboda hikima ta Allah sai ya ƙago sama ta bakwai. An sani faɗinta shekara 500, tsawonta shekara 500, kaurin gininta tafiyarsa shekara 500. Kaga ko yaya a ce kaurin gini tafiyarsa shekara 500 ce, ko tafiyar mutum ce ya kaurin yake? To ba tafiyar mutum ba, annabi ina siffata kamar a ɗauki kibiya a sa ta a jikin wato baka a cilla ta ta fita ta shekara 500 ba tsayawa, shi wannan kaurin ake nufi. Kaga ko yaya ba iyaka kenan. Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci sama ta shida. A taƙaice rufi rufi har guda bakwai kamar inda aka sani. Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken annabi alaihi salatu wasalam, sai ce dunkule, sai dunkule, zama haske, ya zama haske, yi zafi, ya yi zafi, zama rana, ya zama rana. Ita ce wannan ranar da muke kallanta. Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken annabi alaihi salatu wasalam, sai ce ma cure, ya cure, zama ƙanƙara, ya zama ƙanƙara, yi ƙyalli mai haske, sai ya ƙyalli mai haske, zama wata, ya zama wata. Shine wannan da muke kallon sa. Allah subhanahu wata'ala sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken annabi alaihi salatu wasalam, sai ya murza shi, sai ce zama ƙyalli na fitila, ya zama ƙyallin fitila, ya ce zama taurari, ya zama, sai wa sama ado da su. Allah subhanahu wata'ala sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken annabi alaihi salatu wasalam, sai halicci mala'iku i cika sama ta bakwai tab da su. A taƙaice Allah ya ɗauki ɗai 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 guda bakwai i cika sama da mala'iku tun daga sama ta ɗaya zuwa sama ta bakwai, duk mala'iku ne tab a cikinta, wasu a tsaye, wasu a ruku'i, wasu a sujada, wasu a zaune. Su ne ibadar mala'iku. Shi sa al'umman manzan Allah mu gode wa Allah. Ba al'umma tun daga zamanin Adam har zuwa kan annabi Isa, annabin ƙarshe, wanda daga shi sai aiko annabi Muhammadu, ba al'ummar da take sallah irin tamu wannan sallar da muke. Mu tsaya mi iqama a gaban Allah, mi kabbara, mi fatiha, mi sura, wallahi ba al'ummar sai wannan al'ummar ta manzan Allah. Ko mala'iku ba a ba su wannan sallar ba, ba a ba su irin wannan sallar ba. Al'umman ba in su ruku'i ba sa ɗaguwa, sujada suke yi. Kuma sannan sallar su ba irin ta ba su da kabbara harama, kaga ɗaya kenan, ba sa iqama, kaga biyu kenan, sannan ba su da tahiya, kaga uku kenan a sallar ma, sannan ba su da sami Allahu liman hamida, ba su da shi. Sai wannan al'umma ta manzo Allah mu muke da wa'annan tsarin sallar. To a ƙarshe Allah subhanahu ta'ala ya tsara halittar sama baki ɗaya, wacce muka ji da wacce ba mu ji ta ba. To da Allah ya tsara halittar sama a lokacin wannan duniya ba ita da abin da ke cikinta, sai Allah ya bar ta haka sai da aka shekara 7,000. Shekara 7,000 nan irin ta wancan zamanin, daga safiya zuwa dare shekara ɗaya ne. To shekara 7,000, kaga ya shekarun suke, kaga da yawa. A ce duk kwana ɗaya shekara ɗaya ne, kuma shekara 1000 sau bakwai. Allah ya ƙyale haka. To sannan sai Allah ya so ya ƙago duniya wannan wacce muke cikinta. Allah subhanahu ta'ala sai ya ɗauki ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken annabi alaihi salatu wasalam, sai ya ce zama sarari, sai sararin duniya ya faru, amma wannan ƙasa da abin da ke ƙasan ƙasanta babu. Allah subhanahu ta'ala sai ya halittu wata ƙura da ake ce mata sara. Ƙuran nan da Allah ya ƙago ta, sai ya ɗora Allahu a ƙarƙashin wannan ƙurar, sai sako ta duniya, sai ta je can ƙasan ƙasan ƙasa ta tsaya, wanda ba wanda isan komai a ƙasan sai Allah.
Da Allah ce mata ta fara da abin da ke ƙarƙashin wannan ƙurar, to menene? Allahu ne kawai, wato sunan Allah ne, ba kuma abin da ya san ƙasa da Allahu sai Allahu. Allah subhanahu wataala sai ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci hayaƙi, sai ya ɗora akan wannan ƙura. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci duhu ya ɗora akan wannan hayaƙin. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci haske ya ɗora akan wannan duhun. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci kogi ya ɗora akan wannan hasken. Allah subhanahu wataala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci dutsen Ƙaf wal Qur'anil Majid, sai kewaye duniya ya ɗora kuma akan asalin wannan. To yanzu abin da yake ɗauke da komai shine Allah. To wannan dutsen Ƙaf muhiɗin bid duniya ne, ya kewaye duniya baki ɗaya, kuma kowane ƙasa ta duniya tana da babban dutse, kowane dutse yana da jijiya, jijiya tana jikin dutsen Ƙaf. In Allah zai ƙasa girgiza, sai ya ce da Jibrilu, a je jikin Ƙaf a samu jijiyar dutsen ƙasa kaza, daga waje kaza zuwa waje kaza nake so a ruguza su saboda zunufi na kaza. Jibril da ya je ya kewaye iyagun ya zana, sai ya dawo wannan dutsen Ƙaf, sai ya ɗau jijiyar da ya ɗan fusga, sai gun ya rubuta iya inda Allah yake so, sai a ce ai an yi girgiza a ƙasa kaza. To kaji yanda tsarin yanda Allah yake. To Allah subhanahu wata'ala sai so ya ƙago ƙasa wannan allati yudasu alaiha, wannan wacce ake kai kawo akanta ake tafiya. To Allah subhanahu wata'ala sai ce da Mika'ilu, Jibrilu, Israfilu da Azra'ilu su tsaya su huɗu. Suka tsaya cak su su huɗu a sararin sama da ƙasa. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci wasu iskokai guda bakwai. Akwai iskar dubur da iska ta masharik, akwai iska ta magarib, akwai iska ta yamini, akwai ta shimal, akwai iskar nan a ƙima, akwai sarsarin atiya. Wayannan iskokan wasu sun zo Alƙur'ani, wasu a hadisan ma'aiki, wasu a littattafan da suka riga Alƙur'ani zuwa, kamar Attaura, Injila, Zabura da makamantansu. Allah subhanahu wata'ala baya cakuɗa wayannan iskokai sai zai ƙasƙantar da wata ƙasa ko ya ruguza ta, kamar mutanen Annabi Hudu, kamar mutanen Annabi Ludu, kamar mutanen Annabi Saleh. Wayannan duk iska Allah ya turo ta kace-kace da su. To Allah subhanahu wata'ala sai haɗa iskokan nan gaba ɗaya, sai bai Jibril ya riƙe. Allah sai ce da Mika'ilu a ɓalle tekun sama, aka ɓalle, ruwan yi zubo, duniya ta cika kan dam, ko ina ruwa ne. Sai Allah ce da wa'annan mala'iku, to wannan iskokai da na baku, ku yi ta dukan ruwan nan da iskar nan. Mala'ikun nan ɗaya gabas, yamma, kudu, arewa, suka riƙe iskokan, suka rinka bazama ruwan nan ina tangal tangal, har sai da tun daga farko har ƙarshe ruwan sai da ya zama kumfa baki ɗaya. Allah ce da mala'iku, kun gama aiki, ku hau sama. Suka hau sama. Allah ce da kumfa miƙe, ta yi ƙara ta miƙe, daidaita ta daidaita, daskare ta daskare, zama ƙasa ta zama ƙasa. Ita ce wannan muke tafiya a kanta. Nan gaba akwai lokacin da Allah zai ce wannan ƙasar ta koma asalin halittarta, sai ta girgiza, sai ta koma kumfa, kumfar ta girgiza ta koma ruwa, mu ko muna cikin ruwan baki ɗaya. Allah subhanahu wata'ala yanzu ya farar da ƙasa, a kanta ba tudu, ba kwari, ba komai, fili fetal, ba rami ko ƙwaya ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci teku. Teku ɗin nan ita ce ƙorama Allah wacce ba ta da iyaka a zurfi. Har yanzu ka ga dai wato naci da masifan naci irin ta Bani Isra'ila, har yanzu sun kasa gano ƙasar teku inda za su gano dan, amma kaga sun ɗebo teɓan taɓo na Maliya, amma teku ta gagare su. Sun taɓa saka dutse suka sa shi a sarƙa, shekara 70 bai je ƙasanta ba, har sai da iya abin ya tsaya suka kuma auna zuwa wannan gun, amma ba su gano yaya daidai ina wannan abin ya tsaya ba. Abin da yake ƙasan ya fi abin da ya sama kuma zurfi. Kaga ko yaya ka jefa dalatin shekara 70 tana tafiya a gun, Har te shekara 70 kuma, amma a ce tafiyar da ta yi ƙasan kuma ya fi saman zurfi, yaya ka ko sai abawa Allah ikonsa. Amma da Allah ya kora Annabi Musa, da ya sa sanda idda ka sai ga yashin kawai, saboda iko na Allah. Kaga Annabi Musa duka ɗaya gun ya dare teku ce, kuma sai ga yashi ya ma bushe gare gare suka tafi akai. To tun daga nan ma'aiki ce ba a kuma ganin ƙasan teku ba, ko ba za a gani ba har abada. A taƙaice Allah subhanahu wata'ala ya bar duniya a haka. Da ya bata a haka shekara 7,000, irin shekarun duniya na wannan lokacin, daga safiya zuwa dare wata 6, kaga rabin wancan shekarar kenan. To ƙasar nan sai da ce shekara 7,000 zalla ba komai a kanta, sai ta rinka ƙara tana ihu, tana ƙara tana ihu. Wannan ƙasa da muke kanta, ka san ba za ka san tana da rai ba, tana magana sai ka mutu tukun. An ɗauke ka an kai ka gefen kabarin an ajiye ka, sai kabarin ice ya wane ɗan wane, kallo ciki na ba komai, in ka ga alkhairi da shi ka zo, in ka ga shari da shi ka zo dama. A nan za ka gane ashe ƙasa tana magana. In an ce kabari, kabari menene? Ƙasa ce ai. To ta rinka ƙara tana ihu, Allah ya san me idame ta. Sai ce da shugaban rundunar mala'ikun sama ta uku, shi ne Azazilu, wanda zai zama shaiɗan a nan gaba a cikin wannan tarihi. Sauka duniya ka ji me ya samu ƙasa. Ka san dama aiki ne na Allah shi wannan, amma fanɗarewarsa da girman kai Allah ya kore shi. Yasa girman kai haramun ne ga bayin Allah. A ƙarshe Azazilu idira a duniya, yana dira a duniyan nan, ije cibiyar ƙasa, aka ce kan ƙasa shine Makka, kuma nan ne tsakiyar duniya, Ka'aba a tsakiyar duniya take. Ije nan shedan ya dira tare da ilimin Allah ya san mai idamu ƙasar, amma don ya nuna mana shari'a sai ya tura Azazil. Ina dira, ke ƙasa me ya same ki? Ta ce ya kai wannan mala'ika, abin da yake da mata wato zafi nake ji. Azazilu sai koma tare da ilimin Allah ya sani, sai ya sanar da shi. Allah subhanahu wa ta'ala sai so ya ƙago wata halitta ya zuba akan ƙasar. To Allah ya ɗauki ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci bishiyoyi kala-kalar da Allah yake so su zama bishiya suka zama a duniya. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci ciyayi kala-kalar da Allah yake su zama ciyayi suka zama a duniya. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya ce zama duwatsu kala-kalar da Allah yake so su zama duwatsu suka zama a duniya. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya ce zama dabobi kala-kalar da Allah yake so zama dabobi suka zama a duniya. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ce zama tsuntsaye kala-kalar da Allah yake so su zama tsuntsaye suka zama a duniya. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, ice su zama ƙwarika kala-kalar da Allah yake so zama ƙwarika suka zama a duniya. Sai Allah ya bar duniya a haka shekara 7,000. Shekara 7,000 ɗin nan tsit, Adam ba a ƙago shi ba, bare mu ce mutane babu gaba ɗaya. Allah subhanahu wata'ala da ta shekara 7,000 ƙasar nan sai ta daɗa ƙara ta ihu. Allah ya turo Azazilu mai idame ta, ta ce ya kai wannan mala'ika, bishiyoyin da suke kaina in suka yi ‘ya'ya suka nuna ba mai ci sai su zubo, ƙarninsu da bashi sai ya rinka cutar da jikina. Idan dabba ta mutu ɗoyinta sai ya rinka cutar da jikina. Azazilu i koma inda Allah ya mai iyaka igaya Allah tare da ilimin Allah ya sani. To sai Allah ya so ya ƙago wata halitta da za ta ci ‘'ya'yan itatuwar ta ci dabobin. Allah ya ɗauki ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya ƙago wata halitta ana ce mata bannu. Su ne farkon halittar da suka dira a nan duniya kenan. Bannu ɗin nan Allah ya halicce su rabinsu da hayaƙi rabinsu da iska, suna ci suna sha suna aure suna haihuwa. Sai Allah ce kar su zalunci kar su kisa, shikenan ibadarsu, ba sallah ba ko azumi, a'a, kar su zalunci kar su kisa. Ka san Allah baya san azzalimi.
Bannu suka yi zalunci, suka yi kisa. Allah ya turo Azazilu su bari, bannu ba su bari ba. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai halicci jinnu da wato wuta mai harshe, wato ba garoshin wuta ba, wuta mai harshe. Suka zo suka cika duniya, suka karkashe bannu, suka mamaye ko'ina, suna ci, suna sha, suna aure, suna haihuwa. Allah ce kassi zalunci, kassi kisa. Jinnu suka rinka zalunci, suna kisa. Allah ce su bari, ba su bari ba. Allah sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai halicci janna da gudan garaushi na wuta, suna ci, suna sha, suna aure, suna haihuwa. Suka karkashe ainihin wa'annan jinnu, suka mamaye duniya. Allah ya ce Azazilu a gaya musu kassi zalunci, kassi kisa. Janna suka yi zalunci, suka yi kisa. Sai Allah ya turo rundunar Azazilu, wannan mala'ikan rundunar sama ta uku, ya dira a duniya, ya yi musu fata-fata, iyake su, ya kashe su. Wasu aka watsa su a rami, wasu kawo kan dutse suka ɓuya. Azazilu ikewaye ko ina, sai da ya shekara 30,000 yana bauta Allah. I gabas, i yamma, i kudu, i arewa, i zo tsakiyar duniya, i bauta wa Allah. Shi fa Azazilu wannan zai zama shaidan ɗin nan a gaba. Gashi ya san Allah sosai, amma a ƙarshe sai ya zama mai girman kai. To da ya shekara 30,000, sai Allah ce hau sama, shi da mala'iku. Ya hau sama, sai Allah ce da Jibrilu a tara duk mala'iku gaba ɗaya a saman saman bakwai. Aka tara su gaba ɗaya. Da aka tara su, Allah subhanahu wata'ala sai ce, ya ku mala'ikuna, inni ja'ilun fil arli khalifa, zan sanya wani halifa na a doron ƙasa, shine Adam. To mala'iku sun ga bannu, sun ga junnu, sun ga janna, irin barnar da suke da zub da jinin junansu, su kisa, su zalunci. Gaba ɗaya suka ce, a taj'alu fiha man yufsidu fiha wasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ya Ubangiji, ya yi ka sanya a doron ƙasa waɗanda za su ninka barna, suna zub da jini, alhali gashi mu mala'ikunka muna tasbihi da godiyarka, muna tsarkakewa a gare ka. Allah ya ce da su, inni a alau ma la ta'lamuna, na san abin da ba ku sani ba akan Adam. Jibrilu, je ka kafar gadon al'arshi, za ka ga ƙasa ka ɗebo. Jibrilu ije kafar gadon al'arshi, iga ƙasa mai yawa, za ta yi kamar dalar 70, iga tana ɗan motsi kaɗan kaɗan. Da ikama idan ko ta ce, ya Jibrilu, don girman Allah a gunka kar ka ɗebe ni. Jibrilu sai bari idawo, ilimin Allah san mai isa Jibrilu bai ɗebo ba. Sai Allah ce, Jibrilu, ya nace ka ɗebo ƙasa ba ka ɗebo ba? Ce tsarki ya tabbata ga Allah, ilimin ka ya riga ni sani, na je zan ɗebo, ta ce don girman ka a gona kar ɗebo, shi sa ban ɗebo ba. Allah ce, Mika'ila, je a ɗebo. Mika'ila ije dan kota ta gaya masa inda ta gaya Jibrilu. Da Jibrilu idawo, tare da Allah ya sani, ya tambayi ai Mika'ilu, da ya tambaye sai ya gaya ma inda Jibrilu ya gaya masa. Allah ya tura Israfilu, shi ma ta gaya masa inda ta gaya Jibrilu. Da idawo, Allah ya tambaye shi, Israfilu ya gaya wa Allah yanda Jibrilu ya gaya masa. Sai aka tura Azra'ilu, idira da wani mashi na haske tana motsi, sai ya dan tsikari gefen ta haka, da ta yi dan girgiza sai idan ko ta ce, ya Azra'ilu, dan girman Allah a gunka kar ka ɗebo. Sai ya ɗebo, ya kawo inda Allah yake so ya ajiye, ajiye. Sai Allah ya ce, Azra'ilu, ya ƙasa ta ce dan girma na a gunka kar ka ɗebo, ka ɗebo? Ce tsarki ya tabbata ga Allah, iliminka ya riga ni sani, in cika umarninka shine ifi akan magiyar da ƙasa ta mun. Allah ce, to za mu baka mutuwa, kai za ka ɗauko jinsin ran wannan ƙasar da ka ɗebo, kai mun zare ma tausayi. Azra'ilu in yi zo kanka, to kawai sai dai in kwana bai kare ba, ba ka da kalmar da za ka faɗa ya ƙyale ka. Domin mai tun a wannan lokacin Allah ya dasa masa shi tausayi, ba shi ba tausayi, tausayinsa ya cika umarnin Allah kawai shi kenan. Allah kai mana da sauƙi.
Ai Azra'ilu ɗin nan da Allah ya halicci mutuwa sai aka danka masa, ya riƙe ta, aka ba ta ƙarfi na abubuwa da yawa, shi ma aka ba shi. Shi Azra'ilu duk wani abu da ka ji Allah ya faɗa to yana da ƙarfinsa. Sai da Allah ya tara ma ƙarfin halittu gaba ɗaya sannan iya kama mutuwas. Da aka ba shi da ta fuzge shi sai ta haɗa shi da wani gu a sama, sai ta koma gu ɗaya. Sai Allah ce to an ba shi ƙarfin kaza, mun ba shi ƙarfin kaza. Da aka tara ma da ya riƙe ta, ta yi motsi sai ta tsaya cak a hannunsa, sai yanda ya sarrafa ta kuma. To kaji a ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aka ɗebo ƙasa a Nilu, aka ɗebo a Furatu, aka ɗebo a Firdausi. Akwai farar ƙasa, akwai baƙar ƙasa, akwai jar ƙasa, akwai mai ɗaci, akwai mai gishiri, akwai mai ɗoyi, akwai mai kanwa-kanwa, akwai mai bashi. Tsarin dai halitta ka kai ɗan adam, duk wannan akwai a jikinka ɗan adam. Wayannan ƙasa Allah ya cakuɗa ya hautsina biyadul qudrati, da hannunsa na iko, shine kun fayakunu. Mala'ikun nan suna kallon tara ƙasar, kuma suna kallon in take sarrafa kanta da kanta. An ce in Allah ya mata magana, in ta cakuɗu ta cakuɗu sai ƙurar ta sama, sai ta da inda take. Mala'ikun suna kallo. Sai Allah ce idan wannan ƙasar na sarrafa ta ta koma ga barin ƙasa, to ku faɗi ku yi mata sujada, ma'ana ku gaida ita. Shine annabi Adam kenan, ya zama annabi Adam. Sai Allah ce Mika'ilu, wannan ƙasa a mata ruwa na farin ciki kwana 40. Mika'ilu ya balle ruwa, aka jika ƙasa ta gab. Mala'iku suka ga tana cakuɗa kanta da kanta, wato Allah yana hautsina ta da kun bai kunu. Su dai suna kallon ikon Allah. Ta gama cakuɗuwa, ta haɗe kanta, ta dunkule, ta bushe ƙauƙau. Sannan Allah ya ce da Mika'ila a kume mata ruwa na baƙin ciki na shekara 40. Aka yi mata ruwa na baƙin ciki na shekara 40. Shi yasa manzo Allah ce kullum baƙin cikin ɗan adam shine ifi yawa akan farin cikinsa. Wani sahabi ce ya ma'aikin Allah, kamar yaya? Ya ce a kana nan duniya kana cikin wahala, amma duk da wahala kake tare da ita, tsoro kake wace makoma za ka koma. Da ka tuno wannan, in kana da hankali sai ka canja aiki. In aiki mara kyau kake, canja kai mai kyau. Akwai wani rami can da yake jiranka, shi za ka gyara. In ka gyara shi sai ka ga ashe a duniya ma kawai wahala kake, tuntune kamata ka mutu ma baka mutu ba kai. Amma in ka munana shi ba, ba za ka so ka ji shi ba, dan an ce yana zama ramin wuta. To yanzu kuwa ko gidan biredi aka haɗa wutan nan ta haɗa, aka ce shiga ka laɓe ka faɗa wutan a ɗan rufe yaya a yi a ƙonu. To bare kuma wutar kabari, Allah ka tsare mu. To annabi alaihi salatu wassalam abin da ya faɗa kenan. To Allah subhanahu wata'ala wannan ƙasa da aka yi mata ruwa na baƙin ciki shekara 40, ruwan farin ciki kwana 40, to sai da ta bushe. Ka san ba da ɗanyen taɓo Allah ya halicci Adam ba, ya ce khalaqal insana min salsalin kalfakiyar wa khalaqal janna min marijin min nar. Allah ce mun kago Adam da busasshen taɓo ƙauƙau, mun halicci aljani da gudan garaushi na wuta. Duk abin da Allah halitta sai ya gaya ma da kaza na halicci abu. Ka kai aka ce da taɓo aka yi ka. Mala'iku suna mamakin ka, kana mamakin su. Kai asalinka ƙasa ne, su kuma asalinsu azurfa ne da dinariya. Za ka ga ya dinariya ta zama haka, to su ma ka suke ganin yaya taɓo ya zama haka. Kowa ina mamakin kowa ne. Ƙarshe Allah subhanahu wata'ala wannan ƙasa ta Adam sai iso ya miƙar da ita isuranta suran mutum shine Adam. To sai Allah subhanahu wata'ala sai ya jefa mata kun fa yakunu. Mala'iku sai suka ga wani abu ya lailayu, ya lailayu, shine kai sai ya miƙe. Tsawon wuyan annabi Adam zai falwaya a wannan lokacin, iya wuyansa kawai, kansa kuma yana can sama, taban kuma yana ƙasa a daskare. Can sai suka ga saman kafaɗan nan ɗin annabi Adam ya fito, tana tsawo. Sai suka ga hannayensa da cikinsa Ta miƙe, suka ga mazaunansa, suka ga cinyarsa, ta miƙe, suka ga gwiwa, ta miƙe, suka ga sangalilin kafa, ta miƙe, suka ga kafarsa gashi kan game mai a sama, amma a taɓo a bushe a daskare. Mala'ikun suna ta kallo, don duk Allah ya gayyace su sun yi ƙawanya sun zira wannan abu ido. To sai Allah ya bar shi a haka shekara 7,000.